أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Za mu tashi aya ta 35 cikin Suratul Ankabut. Walaƙad tarakna, Allah ya ce, walaƙad abƙaina kenan, haƙiƙa mun bar. Allah Maɗaukakin Sarki ya aika da azaba ga mutanen Annabi Lut. An kinkimo su, an kiɓitar da su, an yi musu azaba. To sai Allah ya ce, haƙiƙa mun bar daga cikin abin da muka halakar da mutanen nan, mun bar alama, aya, ai daga cikin abin da muka aikata musu. Fi'ilatina allati fa'alna bihim, abin da muka yi musu na azaba. Hakika mun bar aya, alama ko ibratun. Mun bar alamar da za ta sa wanda bai aikata ba ya wa'azantu, ya daina abin da yake. Ka ji labari an ce mutanen Annabi Lut gari ɗaya ne suke yin luwaɗi, aka halaka su. To yanzu a duniya gari nawa ne suke yi? Yanzu a duniya akwai jihar da za ka je ka samu babu 'yan luwaɗi? Ko ƙasar da za ka je ka samu ba 'yan luwaɗi? Zai wahala a samu. To kaga amma yanzu ga ƙasashe ne ma suke yi, da kuma gari ɗaya ne, Sadum. Gari ɗaya ne yake luwaɗin aka halaka, yanzu kuma garuruwa ga nan barkatai ba iyaka. Har ɗaura auren namiji da namiji ma ake. Ko? To wai waye matar, waye mijin? Eh, su su biyu ne? To sai ka rasa wace ce uwar gidan, wane ne mijin. Duk dai maza ne. Amma kuma an ce akwai matar, akwai mijin. To kaga kowa matar kowa ne, kowa mijin kowa ne. To wannan ƙazantar da me ta kama? Liƙaumin ya'qiluna, ga mutanen da suke masu hankali, masu tunani, masu tunani wanda za su wa'azantu idan suka ga wata alama da take nuna Allah ya halakar da wasu mutane a baya. Ibn Jarir Tabari ya ce shi wannan alamar da ake nufi shine shafe su da Allah ya yi, ya bar kuma alamun da ya bari. Shafe su, in ji Ibn Jaririn. Shi a gurinsa shafe sun da aka yi kuma aka bar alama. To wannan alamar duk wanda ya zo daga baya Ya ganta, ya karanta tarihi, to ya kamata yi hankali. Wasu kuma suka ce, kaman Qatada ya ce, hiyal hijaratu lati umtirat alaihi, shine duwatsun da aka iyo musu ruwan wutar, aka zubo musu ruwan wuta. To wannan duwatsun da aka sanya kowa da alamar nasa, kowa da alamar da aka rubuta a jikin nasa wanda zai zo ya same shi. Kuma ya je ya same shi. Wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Allah ya ce haƙiƙa mun aika Shu'aib zuwa garin Madiyana. Wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Mun aiki Shu'aib zuwa garin Madiyana. Shi Annabi Shu'aib ana tantama, an ce shi ma zuri'ar Annabi Ibrahim ne, amma wasu na ganin ya zo ne kafin Annabi Ibrahim salam, ko kuma bayan Annabi Ibrahim. An ce jika ne a wajen Annabi Ibrahim, amma ba ta ɓangaren Annabi Yaquba ba. Amma dai ta ɓangaren Annabi Ibrahim ɗansa ne, jikansa ne. To in haka ne kenan kaga ba shi ne suka gamu da Annabi Musa alaihi salam. Annabi Shu'aib in har ya zo kafin Annabi Ibrahim, kaga ba shi ne suka haɗu da Annabi Musa ya aurar mar da ‘yarsa ba. To maluma dai wasu suna ganin, wasu su ce Annabi Shu'aibu ne wanda Annabi Musa ya je gurinsa, wasu kuma suna ganin ba shi ba ne. Ubangiji subhanahu wata'ala bai ambaci sunan mutumin da Annabi Musa ya je gurinsa ba, ko? Ko ya ambata? Kawai iya iyaka dai wa abuna shaikun. Suka ce babansu dattijo ne, kuma dattijon ma kabir, babba. Shi kenan kuwa. Sai maganar da aka ƙara yi, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayna ala an ta'jurani samaniya hijaj fa in atmamta ashran famin indik wa ma uridu an ashuqqa alayk. Kaga magana da yau Annabi Musa kenan. Shi kuma magana da Annabi Musa yayi, ya ce ayyamal ajalaini qadaitu fala udwana alai wallahu ala ma naqulu wakil. To kaga ba ambace shi ba. Amma wasu ce Shu'aib, Annabi Shu'aib ne, wasu ce Annabi Shu'aib an halakar da mutanensa kafin Annabi Ibrahim. Wasu ce babu wani gari da aka halakar gaba ɗaya bayan Annabi Ibrahim alaihi salam. Da haka za a jera su kenan, sai mutanen Annabi Lut za a jera su kenan da Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Lut, mutanen Sadum kenan, sai mutanen Annabi Shu'aib. Khatibul anbiya kenan. Mun yi bayaninsa a baya dalla-dalla a Suratul Araf. Mun yi bayaninsa. Dama da su da Ilyas Da Annabi Shu'aibu da Annabi Ilyas su ne wanda aka tattauna, malamai suka ƙara juna ilimi. Da Annabi Ilyas, wasu na ganin shine Idris. Ilyas shine Idris, saboda ba wasu ba suna ganin ina nasabarsa take a cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim, kuma an ce wa inna Ilyas laminal mursalin. Wa salamun wa inna Yunus ne kai Yunus shi yana daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim akwai, amma Ilyas da Imam al-Bukhari ya yi babi a cikin littafin sama, inna Ilyas huwa Idris. To shi ma kaga malamai sun ƙara juna sani a kansa. Da Ilyas sai kuma Khidir, shi ma an tattauna a kansa sosai, sakamakon wasu su ce yana da rai har yanzu, wasu sun yadda, kuma wasu ma manyan malamai ne, sun yi rubutu manya-manyan littattafai. Wasu kuma suna ganin ya mutu, sun kawo hujjoji. Sai Luqman, shi ma ana wasu na cewa annabi ne, wasu na cewa ba annabi ba ne. To Shu'aib, kamar yadda dai muka yi ta bayani a Suratul Araf, an tura shi zuwa ga mutanen Madiyana. Su kuma mutanen Madiyana tauye mudu suke yi, suna da tauye mudu. Faƙala ya qaumi ibudullaha, ya ku mutane na ku bauta wa Allah, warjul yawmal akhirah. Ibn Jarir ya ce abinda ake nufi da warju yawmal akhirah shine ku sa rai da bautar da kuke yi na samun kyakkyawan sakamako a ranar lahira. Ne ku sa rai da sakamako mai kyau ranar gobe kiyama. Shine abin da ake nufi da warju yawmal akhir, ay warju bi ibadatikum iyyahu jaza yawmal akhir. Wannan bautar da kuke yi, ku sa rai da samun sakamako a ranar lahira. Don haka wala ta'athau, barna kenan aka ce ta'athau, mana yawaita barna, kada ku yi barna fil ardi, a bayan ƙasa. Wasu kuma suna cewa warjul yawmal akhir, yawmal akhir ay wakshau, ku ji tsoron ranar lahira, ku ji tsoro ranar lahira. Amma Ibn Jarir ya ce ba a cewa warju a matsayin workshop, ma'ana raja'i baya zama tsoro, sa rai ake nufi. Naka duk inda raja'i ya zo ana nufin sa rai da ƙwallafa rai, ba ana nufin azaba ba, ai tsoro ba. Wakshau ai warju ba yana nufin wakshau ba, sai dai warju yana nufin raja'i, ma'ana sa rai, baka fidda rai ba, ma'ana da ku sa rai da sakamako a ranar lahira. To yanzu kaga yanzu abubuwan da muke yi akasari mun fi sa rai da samun sakamakon duniya ko?
Sa rai da samun sakamako a ranar gobe kiyama shine abin da ya kamata malamai su sa abin a zuciyarsu. Ma'ana duk abin da kake yi sai ka dinga sa rai da cewa samun sakamako za ka yi. Amma in ka ce za ka yi nemi yardar mutane, to har abada ba za ka zauna lafiya ba. Neman yardar mutane ai wani buri ne da ba za a taɓa cimma shi ba, ko? Inda za ka nemi yardar mutane, to burinka ba zai taɓa cika ba. Saboda wanda kake neman yardarsa in ya tashi ya ƙunsa ma wani baƙin cikin, sai ka ji ba za ka iya samun nutsuwa ba. Isa ake so mutane kowa ya nemi yardar Allah. To in kana neman yardar Allah, ba za ka ji haushin kowa ba, saboda neman yardar Allah kake. Fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi. Suka ƙaryata wa? Annabi Shu'aibu ko? Fakazzabuhu fa akazatuhumur rajfatu. Suna ƙaryata ya sai Allah ya aiko musu girgizar ƙasa ta girgiza su. Fa asbahu fi darihim jathimi, suka waye gari a gidajensu a gurfane, sun yi gurfane, a gurfane. Kaga duk wani abin da suka yi ba su isa su iya kare kansu a gaban azabar Allah ba. Da haka mu ma in Allah ya so ba abin da ba zai ba. Yanzu kamar Maiduguri nan wanda suka fuskanci wannan ai kaɗan ya rage, ba mu ga ɗufana ba, amma ai su ma musu ɗufana ko Maiduguri, tunda gida ne za a ga ya hanye baki ɗayansa, anguwa guda, unguwanni, jerin mutane duk sun shanye, ruwa ya shanye su. To kaga wannan ba azaba ba ce, dam ne ma ya fahe ko? Ko da yake ai Allah ya taɓa yin azaba da fahewar dam. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya ko? Jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa a'radu ko? Fa arsalna alaihim saylal armi wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn dhawatay ukhulin khamtin wa asalin wa shay'in min sidrin qalil. Allah ya ce zalika jazainahum. To kaga Allah ya taɓa yin azaba da fashewar dam ma ko? Su ne duk suka bayan dam ɗin ya fashe, su ne fa mutanen Madina ma, ɓarɓahinsu ne mutanen Madina. Daga can suke suka taso suka dawo Madina, suka zo suka tadda Yahudawa a wurin. Amma mutanen Madina ɓarɓashin mutanen Saba'i ne. Daga can suka taso suka dawo Madina bayan dam ɗin ya baje, kuma abubuwan da suka fito ɗin ma ba za a ci a ji daɗi ba. Aka iyo gudun hijira aka dawo nan. Wa Adan wa Thamuda, Adawa da Samudawa. Wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Ice da Adawa da Samudawa.
Adawa su ne da Samud, wa ila Adin akahum Huda, wa ila Madiyana, wa ila Samuda akahum Saliha. Kaga Samudawa su ne mutanen Annabi Salih, su ne garinsu yake, garinsu yana nan wajejen Tabuka, yamman arewa da Makka da Madina kai, yamman arewa da Madina, kafin ka je Jordan, annan za ka tadda Tabuka. To kafin ka je Tabuka za ka wuce garin Madiyana, garin Annabi Salihu kenan. Shi kuma garin Annabi Hud alaihi salam, shi kuma yana Hadramaut, wajejen Yemen, arewacin Yemen kenan, Hadramaut. A nan haka kabarin Annabi Salihu yake, Annabi Hud kai. To shi ma za a je a ga alamu inda Allah ya halakar da su. To haƙiƙa Allah ya ce mun bayyana muku, ma'ana gidajensu sun bayyana a gare ku, kuna wucewa kuna gani. Annabi sallallahu ya wuce da shi da sahabbai a lokacin da su je yaƙin Tabuka. Annabi sallallahu bai je kabarin Annabi Hudu ba da garinsa, amma ya siffanta, ya ce yana kusa da wata shishiɓa, wani ɗan duhu da wata duhuwa. Ali bin Abi Talib sai da ya je gurin da wani ya siffanta masa, ce nan ne kabarin Annabi Salihu, kamar yadda Annabi ya ba mu labarinsa. To kuna ganin su, kuna wucewa kuna gani yadda aka halaka Adawa duk girman nan nasu, da Samudawa duk girman nan nasu. Kuma abu ne ba abu ne wanda ya halaka su shine iska da tsawa. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ne ya ƙawata musu ayyukansu. Fasaddahum anis sabili, ya kange su daga bin tafarkin. Wa kanu mustabsirin, kuma suna ji suna gani, sun sani sun gani cewa wannan abun halaka ne, amma suka aikata, kuma Allah ya halakar da su. To kaga shedan ne zai zayyana ma aikata ba daidai ba kuma ka aikata. Ka san cewa Allah ya hana, amma kuma ka aikata. To bai halatta a ce shedan ya zayyana ma, ko tsakanin ma'aurata shedan ya zayyana ma kaga ya kamata ka tauye mata hakkinta, ko kuma shedan ya zayyana mata daga cewa ya kamata ta tauye ma haƙƙinka, ko ɗa ne yake ganin ya kamata ya tauye mahaifinsa ko mahaifiyarsa haƙƙinta, ya yi jayayya da ita. Kuma duk inda mutum yake, duk abin da ɗanka ya yi ma, to ba za ka yi masa mummunan fata ba. Ɗan ya zayyana ma ya ce tsine mar, yi masa baki, kar ka yi masa. To kaga shaiɗan ne yake zayyana wa mutane suke yin abin da ba daidai ba, abin da zai je jawo musu da na sani. Sai mu tsaya nan ko abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Alhamdulillahi rabbil alamin.